بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ndawa tundo kisha nasu inda amasu lafiya lafiya ko on ɗon jam no wuro no munyal? Woodi Fullo na ko bo wala Fullo? Woodi Fullo sosai ko? To Allah windu baraji. Duk wanda ba Fulatani bane da Allah ya zauna a ƙasa. Ina farin cikin kasancewa ta a wannan masallaci, a wannan makaranta mai tarin albarka, makarantar Sabilu Rashad, a wannan gari na Maiduguri, jihar Borno, a gaban iyayena mata, ɗalibai na ilimi. Duk wanda ya gan ku sai gabansa ya kusa faɗuwa saboda yawa da albarka. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske, kuma kun yi ƙoƙari kun zauna a rana kuna jiran a faɗakar da ku. Ba abin da za mu ce sai dai mu yi muku addu'a, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ya Rabbana, ya Ubangiji, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna tare da ku. Ku yi haƙuri, alkawarin zuwa wannan makaranta don mu yi nasiha alkawari ne wanda yake daga baya ya zo, kuma saboda muhimmancin ku da muhimmancin gudanar wannan makaranta muka amsa. Yanzu haka daga Imamu Malik muke, muna da wani taron irin wannan, muka sauke wannan nauyi, muka ce bari mu zo mu sauke wannan nauyi da yake kanmu. Ina so na ba da shawarwari ne kawai a taƙaice saboda lokaci ya riga ya yi. Zan ba wa iyayena mata shawara. Ina fatan za ku karɓi wannan shawarwari da zan ba ku, kuma shawarwarin nan suna da alaƙa da ainihin wato rayuwarku ta waje da kuma rayuwarku ta gida. Na farko dai, kowace mace ta yi ƙoƙari ta gane ita wace ce, ki san matsayinki. Yanzu ni na san ni namiji ne, na san sunana, na san matsayina, na san me yake damuna, na san me nake so, me bana so, na san me ya fi ƙarfina, na san me zan iya, kuma na san ni ba mace ba ne, kuma na san akwai abubuwan da mace za ta yi ni ba zan yi ba, akwai abubuwan da namiji zai yi mace kuma ba za ta iya yi ba. To da yawa daga cikin damuwarmu shine iyayenmu mata galibinsu ba su san su suwaye ba, ba su san su suwaye ba. Idan kuwa mace bata gane ita wace ce ba, to tana cike da wahala, tana cike da ɓacin rai, tana cike da damuwa. Akwai mishkila. Ku samu gurin zama ku ɗan tare, ko ku zauna, ko ku samu kujera ku ɗan zauna a baya, ku ɗauki waɗannan. Da yawa daga cikin damuwowi da mashakil shine rashin kan mutum ya gane shi waye. Allah ya ce a cikin Alƙur'ani: "Wal laili idha yaghsha, wan nahari idha tajalla, wa ma khalaqa adh-dhakara wal untha, inna sa'yakum lashatta." Allah ya bambanta tsakanin namiji da mace. Nauyin da ke kan namiji baya kan mace, wani nauyin da ke kan mace kuma baya kan namiji. Kuma wani abin da namiji zai yi mace ba ta isa ta yi ba, wani abin da na mace za ta yi kuma namiji ma bai isa yi ba. Ga misali, yayin da muka gane alfawarik alfardiyya, bambance-bambance da ke tsakanin ɗaiɗaiku a cikinmu, zai taimaka mana mu zauna lafiya a wannan rayuwa. Amma matsalar wasu na shiga rayuwar wasu.
Wata ta jefa kanta a cikin harkar da bai shafe ta ba. Wata ta yi ƙoƙari ta mai da kanta kamar namiji. Yanzu misali ɗaukan ciki, duk yadda na kai da wa'azin nan da bayani na da waye da waye, duk yadda shugaban makarantar nan ya kai da tsawatawa da sa ido da waye, duk yadda namiji da ƙarfi da fawa, shi ya gina wannan gidan, shi ya gina kaza, wallahi bai isa ya ɗauki cikin wata 9 ba. Namiji jariri ƙarami za a ɗauka a bashi a ce riƙe, wallahi nan da awa 2 zai ce ke da Allah zo ki ɗauki ɗanki. Ɗansa ne fa, amma sai ce ɗauki kayanki. Bai zai iya ba. Waye zai iya jure ɗaukan ciki? Yanzu nan inda za ta kuskure a maka tiyata, a jefa maka wannan wayar, a ajiye maka ita a nan tumbinka a gefe, sai ka ishi kowa a duniyan. Ni fa an dame ni, nauyi ya ishe ni. Amma ki duba kilo nawa kike ɗauka ya wata 9, kilo nawa, zama da ƙyar, tashi da ƙyar. Ki masa abinci, ba zai ɗaga miki kafa ba, ba zai ce wai saboda kina da cikin wata 8, wata 7, kin makara baki abinci ba ko baki samu tashi da wuri ba, ba zai ƙyale ki ba, sai ya miki zagi, sai ya miki faɗa, sai ya wulaƙanta ki, sai ya miki kaza. Yawanci maza ba sa yi wa mata adalci yayin da suke da tsohon ciki ko suna da juna biyu, ba sa ɗaga musu kafa akan abin da suka yi musu na laifi akan hidimar gida. To kin ga namiji ba zai iya wannan ba, ke ma kuma ba za ki iya wahalhalun namiji ba. Yanzu irin abin da za mu iya jurewa, abin da za mu iya ɗauka na wahala, ba lallai ki iya yi ba. Wasu mata sun hawo mota daga Abuja za su taho Kaduna. Wata yarinya ƙarama yar budurwa, duka shekara 17, 'ya'yan gata, an ɗauko motar babanta tana gudu. Muna cikin mota mun je wa'azi muna dawowa, har da sa mana wani sigina, ta wuce mu wani pau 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 haka ta wuce mu. Na leƙa na ganin ce ka wulaƙancin nan ya isa wallahi. Yar yarinya ƙarama ne ta mana wannan mugun obatakin nan. Tana cikin gudu suna tafiya suka daki wani rami, sai taya pau ta fashe. Habba, zo ka ga yadda motar nan take ta yawo, ta je ta dawo, ta je ta dawo, da ƙyar suka tsaya. Sai ga yarinya yar karama ta fito da sauran mata suna nan, su kuma yayyanta ne, iyayenta ne, wane ne, an zauna a kujera a baya, kaya guda suka fito. Dukkan su biyar suka haɗu suka riƙe wul spana guda ɗaya, wul spana ta kwance taya, wallahi suka gagara. Hajiya zo ki riƙe nan, ne ma zo in riƙe nan, to mu danna, aka yi aka yi aka yi noti ɗaya suka gagara kwancewa. Sai da muka zo na cewa wanda muke tafiya, na ce ba ka mu taimaka musu, na ce ba nan kika zo kika mana wani mugun ba ta haddasa mana su gina fal fal fal, to in kun isa ku kwance wannan notin. Ba za su iya ba, sai su kwana a gurin. Ga satar mutane da ɗauke mutane da ake yi. Taimaka mana dan Allah. Muka nemi ƙarami a cikinmu, ɗan ƙarami, ce kai zai kwance musu. Ya ce kuma matsa hajiya, ya sa wulsfanan nan, ya sa kafa kyat ya kwance, ya buɗe, ya canja musu, ya ɗaura, ce ku tafi. Yanzu ke kin isa ki ce wai what man can do women can do better? Gaskiya ne wannan maganar? To turawa ne su daina yaudara ku, ƙarya suke wallahi. In na ga dama daga nan zan ta baki misali barkace bila adadi daga nan har magariba. Wallahi ba daidai kike da namiji ba, namiji ya fi ki. Abu na biyu a nan gurin shine Alƙur'ani ya gaya mana namiji shi ke gaba da mace. Yace ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Allah ya ce maza su ne suke sama da mata, su ne suke tsaye akan mata. Imam Ibn Kasir ya ce shi namiji huwa sayyiduha wa ra'isuha wa mu'addibuha idza wajat. Namiji shine shugaban ƙasanki, shine gwamnanki, shine ministanki, shine jagoranki, shine mai ladabtar da ke idan kin kauce. Haka ya ce wa mu'addibuha idza wajat, mai ladabtar da ita in ta kauce. Ashe mace tana iya kaucewa, ashe namiji yana ladabtar da me? Yana ladabtar da mace. A nan gurin ya kamata ku gane ƙoƙarin da ake yi a mai da ku kamar maza. Shi yasa na fara yin lissafi akan wannan, kowace mace ta san matsayinta. Ƙoƙari da da'awa da kiran da ake a ce ku daidai kuke da maza a komai, ba haka ba ne. Na'am, a wani ɓangaren daidai kuke da maza, ko annabi ya faɗa an-nisa'u innaman nisa'u shaqa'iqur rijal.
Kuma Qur'ani ma ya faɗa, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati wal kaza wal kaza, ya faɗi maza ya faɗi mata, mun yadda. Amma kuma akwai alfawariq, akwai bambanci. Ƙoƙarin da ake a da ku ai daidai kuke da maza, ai kaza kaza kaza, to wannan da'awa ce ta halaka kuma ta fara shigowa Najeriya yanzu. Shi yasa na ce na ga taron mata ne da yawa, na gaya muku gaskiya. Daga cikin da'awar da ake a nuna cewa mata daidai suke da maza, yanzu har an fara maganar wai dan meye ma, wai me yasa wai za a ce wai mace sai ta yi aure. Kwarai kuwa akwai wannan tunanin, dan me wani zai zo ya ɗauke ki ya ajiye ki a gida, ki mai abinci da safe, ki masa da rana, ki masa kaza, ki masa kaza, ki masa kaza, dan me? Ai ke ma mutum ne, ai akwai human rights, kina da yanci, shi mutum ne, ke mutum ne. Da haka magana ki zauna a gida kina masa hidima, a'a. To sai wasu kuma sai suka fara zuwa da cewa to su ma in haka ne, dan me yasa za a zo ma a ɗauko mace kai ta bauta a kanta, tunda ita ita ne, kai ma kai ne, to sai a rinka raba rayuwar. Yanzu akwai waɗanda in za su aure ki sai an yi alƙawarin raba albashi in ke ma'aikaciya ce. Ƙwarai kuwa a yanzu haka akwai matan da 50-50 ake yi. Hajiya ni zan nemo gero da dawa da shinkafa, ke kuma ki je ki ɗauki nauyin ƙashin miya da cefane da tattasai da tumatur. Kuɗin makaranta yara guda nawa ne? Yaran mu guda biyar, zan biya guda biyu da rabi, ke ma ki biya biyu da rabi. Wallahi a yanzu a cikin zaman aure akwai wanda suke wannan. Wani ba zai gaya miki ba, amma a aikace zai nuna miki, ni ba gaskiya al'amura ni sun mun yawa, ni yanzu halin da ake ciki dole ke ma ki je kama gudunmowa ki rinka bayarwa, ni zan yi kaza. Da yawa akwai matan da su suke riƙe ma gidajen a yanzu. Wannan aƙidar na cewa da mata da maza ɗin duk ɗaya ne, wannan shi ya ja muku wannan wahalar da kuke faɗawa ciki. Wani ya sha boko ya ƙoshi, kawai sai ya zo ce a shi bai ga dalilin da zai zo ya kina da yanci, ba wani magana ki zauna a gida, ki fita ki nemo, shi ma je nemo. Kuma dama wannan shine arnancin. Yanzu a kudancin ƙasar nan abin da ke gudana kenan. Idan mutum ya zo ya auri mace, in gari ya waye zai tafi gonarsa, ita ma za ta tafi gonarta. Idan ta noma buhu 100, za ta kawo 50, ta je ta sai da 50, shi ma ya kawo 50, a sai da 50. Kuɗin makaranta duk su za su ɗauki nauyin yara. Da haka ba wani magana wahala. Amma duk da haka wallahi an cuce ki, wallahi akwai cuta, akwai zalunci. So wannan tunanin ku gyara shi. Sannan uwa uba abin da ya dame mu, ƙoƙarin da'awar yaɗa hana ku yin aure, cewa ba za ki aure ba, wai aure ɓata lokaci ne, wai aure cutar da mata ne, wai aure sa mata wahala ne, wai aure kaza ne. Jama'a, wannan yaƙar ƙur'ani ne, yaƙar addini ne, yaƙar abin da musulunci ya zo da shi ne. Aure addini ne. Ƙur'ani ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Kuma namiji shi ke auren mace, ba mace ce take auren namiji ba. Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Qur'ani ne wannan. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. Annabawan Allah duka sun yi aure. Allah ya yi umarni da a yi aure. Aure ibada ne, aure mutunci ne, aure kiman ya mace ne, kiman ɗa namiji ne, aure kamala ne, aure daraja ne. Kuma aure ana yin sa namiji shine yake ɗaukan full responsibility na gidansa. Shi zai ɗauki nauyin iyalinsa, da kitsanki, da man kitsanki, da yanke farcenki, da rigarki, da wandonki, da takalminki, da silifa ɗinki, da komai da komai, asibitinki, larurarki, cinki na safe, cinki na rana, gilashinki da hijabinki, da kayan wankanki, da kayan hidimarki, da kuɗin motarki na zuwa makaranta, da wahalhalinki, duk yana kan namiji a shari'a. Yanzu akwai gatan da ya wuce wannan? Haɓa, ni yanzu da zan samu dama in zo in zauna a ce a zo a yi mu wannan, ai kwanciya ta zan yi wallahi. A wannan rayuwar malama a ce ba za ki je ki nemo masara ba, ba za ki je ki nemi abinci ba. Ki duba maza yadda suka gigice a ruɗe, in gari Allah ya waye kowa ya fita a gigice. Ku ake zo ake neman wa. In kun ga wani yana sata a gwamnati, sata yake kawo matarsa.
Idan kun ga wani yana riƙe bindiga yana sata hanya, satowa yake kawo muku ku cinye, ko kuma ba kwa magana, an kawo komi haf ciki haf ciki haf ciki, ba kwa tambaya. Akwai wallahi malam, akwai ɓarawon da aka ce ɓarawo ne, matarsa ita take fitar mai da bindigarsa da daddare ƙarfe 2 tana goge masa ita da auduga da man gyaɗa. Wallahi ta kada bindiga nan ta goge ta, Allah ba ta sa'a, Allah kai ka lafiya, Allah da kai lafiya. Sata fa zai je yi. Wai ita ai sana'arsa kenan abin da yake kawo mata. To tsiyar ku kenan, komai kawo muku ake ku karɓa ku ci, ba irin matan sahabbai ba da idan miji zai fita sai a ce da shi, ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kada ka kawo mana haram gidanmu. Da haka a nan ina kira ga maza waɗanda suke da wannan tunani na ƙin ɗaukan nauyin iyalansu, ku sani dukkan hidimar da mutum zai yi wa iyalansa lada yake samu. Manzo Allah ya ce hatta luqma taj'aluha fi imra'atik, loma da zaka sa a bakin matarka laka sadaqa, kana da lada. Ba asara namiji idan ya kawo kayan abinci aka ci aka more a gida, shi zai samu lada. Wani wallahi ba da kiyamun lailinsa zai shiga aljanna ba, wani ba da sadakarsa zai shiga aljanna ba, wallahi wani da kuɗin cefanen nan da abincin da yake kawo miki da burabuskon da kike ci da dalayin da yake kawo miki kina ci kina da yi, da wannan zai samu aljanna. Da haka maza su ba wa mata su musu hidima. Na faɗa a wani wa'azi da na yi kwanaki a wani gari, nake cewa ai dole ne maza su kula da mata. Wahalar da mace take yi a gida, ɗora abinci da safe, ɗorawa da daddare, a kula da yara, su miki kashi, su miki fitsari, ki wanke gida, ki wanke toilet, ki gyara kicin, ki kawo abinci, in an yi baki ke za ki musu kaza, ki kula da mai gida, ki kula da 'ya'yan mai gida, ki kula da uwar mai gida, ki kula da uban mai gida, ki kula da shi kansa. Wani mijin kaya guda zai zo ya zube miki, farce baya iya yankewa, sai an yanke masa, in ba haka ba za a bashi zako zako, haka zai ta yawo. Na ce yanzu dan Allah bai kamata mazan nan su rinka siyo muku kaza suna kawowa ba? Kaza, duk matar da ta bari mijinta baya kawo mata kaza irin ta bakin titin nan da ake haka, to ya gama da ita. Wani ya zo ya sami malam, kafa zuga mata fa sun tayar mana da hankali. Na ce ai in dai akan kaza ne ya halatta ki tayar wa mijinki hankali ki ci kaza. Kuma ita kaza tana da wani sirri akan mace, wallahi in kika kuskura ba ta cin naman kaza an gama da ke. Da haka duk yadda za a yi ya kawo kaza a ci. Haka kawai sai ya tafi kasuwa, sai ya je karya kashi, ya goge baki, ya dawo yana miki faɗa. Ya tafi ya je ofis ɗin gwamnati, kaji suke ci. Budurwarsa da yake nema kullum zai tafi sai tsayawa ke da mota ce, kai mai tuku ba ya sauke gilas, yanko ta 10,000. Kurin wata yarinya a bakin titi tana cin kaza 10,000, ke kin tsaya da salatin annabi da la haula wala quwwata illa billah, Allah sa albarka a ciki. Hakkin ku ne. Wai ai na zuga mata, na ce na zuga, na zuga, na zuga, wallahi ku nemi kaji saboda ki lafiya ƙwarai kuwa, a ganki girim girim. Amma mace malam ta zo kamar allura take ci, kamar kusoshi ne a cikin ta, kamar da kabari ta fito, ba fasali ba kyan gani. Kuma na faɗa na ce duk mijin da baya kula da ke a gida ko baya bawa matansa abin kula, ai yana dawowa, ba yana dawowa da ɗan canji aljihu ba, to a duba ya kamata a yi. Ƙwarai ko da gaske. Duk marowaci, kun ga ya ɓata rai ko? Kun gani baya dariya. Akwai maza marowata. Duk abin da nake faɗa with evidence, da hujja nake faɗa. Yawa, yau za mu ba wa mata 'yancinsu a lakcin nan, 'yancin ku za ku samu sosai. Duk wanda ya fushi kuma ya fita ya tafiyarsa. Akwai maza marowata. Kamar ya maza marowata ba sa bayarwa. Wani kuɗinsa a kan rigunansa da hulunan suke karewa. Wani kuɗinsa akan sayen motoci da canjawa ake karewa. Haka ne? Wani kuɗinsa akan gyaran fentin gida, canja kayan gida, wane ne kaza, ko ba haka ba ne ba? Wani kuɗinsa a hannun 'yan matan waje yake karewa. Dan Allah iyayena mata, in abin da na faɗa ba haka ba ne ku gyara mun. Ina magana ne da duniya, babu wannan mazan. Wani kuɗinsa a hannun abokanansa yake karewa.
To sai ya zo ya ajiye mace a gida yana gana mata azaba, ya batta da yunwa. Ba ki da rigar kirki, ‘ya'yanki ba su da kayan kirki, ba abincin kirki, komai ke a lalace, a talauce, a bushe, a ƙeƙashe. A'a, matar Abu Sufyan, kun san Abu Sufyan ai, ta zo gurin manzo Allah ta ce, ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahiha la yu'tini ma yakfini wa yakfi banayya. Abu Sufyan mutum ne mai rowa. Na'am, ba mamaki ke ma naki marowaci ne, kawai dai ba za ki iya faɗa ba ne. Kin san abin sa'a ne, Allah ya taimake ki ki samu mai bayarwa, bayarwa, bayarwa. In Allah ya jarabe ki kuma ki samu mai sa ido akan canji. In ya baki aka siyo wa yara gyaɗa da kosai da safe 200 ce, aka samu canjin naira 20, sai ce ina canji na, ina canji na, ni shan ba canji na. Akwai wanda baya barin canji, 10 sai ya karɓa, 20 sai ya karɓa. Dan Allah babu su ba sa daga kafa, haka ne? Yawwa. Ta ce ya Rasulallahi, Allah ya jarabe ni da miji mai rowa, ba giba ba ne, ba sharri ba ne. Ta ce ya halatta, ya manzan Allah, ya halatta in duba cikin dukiyarsa in raruma abin da zan raruma in ɗauka? Annabi ya ce ƙwarai, khudhi min malihi bil ma'ruf, ki duba cikin dukiyarsa ki ɗauka ki yi amfani da shi tare da kyautatawa, banda wuce gona da iri, banda ɗaukan kuɗi a shiga adashi. Kin sa akwai yan adashi, ta sata ta shiga adashi, wannan haramun ne. Amma abin da za ki yi na buƙatar gida, biya wa yara kuɗin makaranta, sa musu ɗan ƙashin miya a miya, ɗan soya musu ɗan ƙwai, sun daɗe ba su ci ƙwai ba, ko ba haka ba ne? Kin ɗan ga wani takalmi mai kyau ana sayarwa, takalmin ki ya lalace, ya zo ya ajiye rigar sai yana ta bacci, ki zaga ki samu 500, 700 lafiyayya ki soke ta, halal ne. Kafa ku ce na koya muku sata, in wata ta je ta ɗauki namijinta ya mata shagen duka, ba ruwana. Yawwa, ni hadisi nake karanta muku, ya rage gare ku za ku yi aiki da shi, alhamdulillah. In ku kina ga zai yi aiki da shi ba, to lakum dinukum waliya dini, kowa ya kama gabansa. Amma dai na faɗa kuma ba a isa a hana ni in faɗi hadisin annabi ba. Yawwa, amma da ne wannan bayanin wata rana sai na ce wa mata na banda ku a cikin wannan hadisin. A ina, ai bai zai yiwu ba. Yawwa, yaya banda mun ce ƙwarai ku, ai na san me nake yi. Wani ya ce wallahi Allah ya jarrabe shi da mata ko gafiya ba ta kai sa sata ba. Na ce ya aka yi? Ce haba malam, sata ta yawa. Ya ce malam a daina koyar da waɗannan hadisan, suna mana sata da yawa wallahi. Na ce to ku rinka kyautata musu, idan kuna kyautata musu za mu daina gaya musu, sai dai a littafi kawai mu faɗa, amma matsin ya yi yawa. Malam ki ga miji yana cikin yalwa da walwala, amma abun 200 ya gagare ki. Yaran ki su zo suna kuka, sun ga ana sai da wani abu a ƙofar gida, abokanan sun dake su, ke ku baki da taro. Ga yawan baki da kike a gidanki, baki da kokobo, ki shiga nan ki fita ki ta kwashe kwashe ko naira, kuma mai gidan baya bayarwa. A wannan ba laifi ba ne, yana ba da cefanen naira 1000, a yi cefanen 700, a ajiye 300 saboda abin da zai iya tasowa nan gaba. Ai da a gidan za a kashe. Wannan karatun fa su fa ba sa son karatun na waɗannan mutanen. Ni wallahi ban ma san me ya kawo su ba, sun zo sun sa mana ido, da sun ƙyale mu ni da ku kawai wallahi. To a nan gurin inda za mu yi adalci, dan Allah ya kamata miji ya bar matar tana cikin matsi haka, tana cikin buƙata. Wata mata ana faɗa wallahi a tamfar da za ta je gidan biki ba ta da shi, kuma ga mijinta yana da kamfanoni, yana da motoci, yana da kaza. Wannan wace irin rayuwa ce wannan? Da haka shawara ta ta biyu, duk wacce za ta yi aure a cikin ku ta san wa za ta aura. A ƙwarai kuwa, ki tsaya ki duba shi, ki caje shi tukun, mai bayarwa ne ko baya bayarwa. Na'am, in kin ga ya shekara ɗaya biyu yana ta zuwa kullum sai zuwa zance bai ba da komai ba, ki fara cewa da Allah ko za ka ɗan rage? Ƙwarai kuwa. Ko Allah in ya kin ga baki kore shi gaba ɗaya ba. Ha, to wani duk satin duniya sai ya zo alƙawari, sai ka ce sallar juma'a baya fashi. Ai yayi yawa. Akwai wadda ta ce min malam ai sati akwai mai zuwa wallahi duk bayan kwana biyu.
Akwai wanda ya ce mata shi fa gaskiya santa da yake yi ba zai iya haƙura ba, kullum sai ya zo ya ganta. Na ce kullum kullum sai ya zo hira? Ta ce kuma wallahi malama ba ma wannan ba, kullum kuma sai an nemi me za a bashi. Saurayin wannan lokacin baya zuwa gida haka a banza, in ya zo sai an siyo dan faro wata ɗin nan ko siyon wata nawa ake sai 100, 150, bai ba da kokobo ba amma ana kawo mai. Wani sai ya ce yau baki soya awara ba ne, baki kawo awara ba, awara ba, ki duba yadda waken soya yake tsada. Wani kuma doya da kwai ake soya masa. Sai ya zo miƙe kafa ya zauna gidan budurwa a yi masa abin arziki ya kama hanya ya tafi. Dan Allah daidai ne ki zo ki auri marowaci? A'a. Wani ya mun fatawa kwanan nan, ransa aba ce, malam wallahi ya kamata a rinka yi wa iyayen yara nasiha akan irin abubuwan nan suke bai kamata ba. Na ce me ya faru mutumina? Wai malam uban matata da kansa ya kira ni a waya, wai ya ce wai ya rinka fa taimaka mata, ina mata welfare. Na ce me welfare? Wai a rinka dan sakin hannu ana dan abubuwa. Wai ya ce ya kira shi ya ce kai ka rinka fa bata, ka rinka saya mata dan chocolate, kana dan sayo mata dan kazar bakin titi lokaci lokaci, kana dan bata na kashewa ba da yawa ba, kaka ba da yawa. Na baka shawara in kana son ka samu yarinyar nan ka kula da wannan. Yace haza wa salam. Shine abokanai suka taba shawara, ka talla rubu da shi, ya fara koya su son duniya, kai da Allah kaza kaza kaza, wallahi wannan bai da tsoron Allah, wannan dan kwaɗayi ne, wannan kaza kaza kaza. Sai nace da shi to naji, dan Allah in tambaye ka, kana zuwa zance gurin ta? Yace ina zuwa. Sau nawa? Yace ina zuwa akai akai. Dan ka zo da Allah tana dan kawo ma ruwan sha? Eh tana kawo. Akan dan dafo wani abu a baka? Yace a ƙwarai suna da ƙoƙari, gidansu akwai karamci. Na ce to da Allah kai kana dan bata wani abu, kana bada ko 5,000 ko 3,000, 10 ko 20 ko wani abu? Ya ce a haba malam, yaushe za ka sangarta yarinya kana ta bata kuɗi baka aure ta ba? Na ce ita kuma yaya aka yi ta sangarta ka take baka kullum ka ci ka sha? Allah ne ya saukar da aya daga suratul baqara har zuwa nasi, ya ce idan saurayi ya zo a ta masa hidima ana soya mai awara ana kashe masa kuɗi, shi kuma kar ya bayar. Waye ya ce kar ka ba wacce kake nema? Ni ina ma da hadisi manzon Allah cewa yi tahadu tahabu, ku rinka bayar da kyauta, duk wanda yake son a so shi ba da kyauta. Billahi azimu saurayin da yake mai sakin hannu yana bayarwa sai ya fi samun aure da wuri akan marowaci stingy. Yanzu ba annabi ba ne ce a bayar, da aka ce tahadu tahabu, annabi ya ce banda budurwa? Yau akwai wanda ya fi cancanta ma ka ba ta kyauta irin budurwa ko irin bazawara mai taurin kai wanda ba ta fitowa da wuri? Tsakani da Allah. Sai yaro ya fara cewa eh gaskiya ne. Na ce to uban nan ai ya maka tarbiyya, ni ban ga laifinsa ba, ya lura kai marowaci ne kuma ba mai gaya ma gaskiya, kuma ya lura yarinyar ta fara maka zanga-zanga ne a gida don kar ka samu matsala, iya son ka yi kira ka yi cire kunya ya gaya ma. In ideal situation, yanayi mai kyau da ya dace, bai kamata mutum yana neman abu ko bai zai kashe wannan abun kuɗi ba. Ko me kuwa aljanna ita tafi komai tsada, ko ana kashe mata kuɗi ko ba a kashewa? Sharikiyar rayuwa, abokiyar rayuwa, ba dole kashe mata kuɗi ba tunda yanzu lokacin kashe kuɗi ne. Qur'ani ma cewa wanda bai da hali kar ma yi auren. Wal yastafifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihum Allahu min fadli. Wanda bai da hali ya haƙura ya kame, ya je ci gaba da azumin Litinin Alhamis, ya tawakkali. A ashe sai da kuɗi. Wata mata ta zo, wasu za su aure ta, ta ce ya Rasulullahi ina neman shawara ka, mutum biyu sun zo neman aure na, wa zan aure a cikinsu? Annabi ya ce waye? Ta ce akwai Mu'awiya. Na biyu waye? Ta ce akwai Abu Jaham. Sai annabi ya ce to shi dai matsalar Abu Jaham fa innahu la yad'u asahu an atiqihi, baya sauke sandarsa daga kan kafadarsa. Kinaya ne an annahu darrabun lin nisa. Abu Jaham duka in kin aure shi zaki da ku kashi yake ba wa mata, da an yi masa laifi sai ki ji kop. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce karki aure shi saboda me? Yana dukan mata. Ke ma yau yar Kanuri ko yar Shuwa, ina gaya miki wallahi duk mijin da kika ga mai faɗa ne mai zai yi duka, ki ce dan Allah, Allah ba wa kowa abin da yake so. Allah nake gaya miki, ba komai, dan agaji ya tsaya daidai kanta kawai shikenan.
To kaji, kun ji wani wai kada a auri Bafulatani kenan. Yau akwai mai bayarwa irin Bafulatani? Tabɗi, akwai mai karamci irin Bafulatani? Shi da yake kiwata shanu ɗaruruka ya ta kawo muku kuna saya kuna ci? Yi mana, in ya ga dama marowaci ne sai ya ce ba zai fito da shanun ba. Ha? Ya ce karki ko kuma wai duka da sanda. Shi ai Bafulatani sandansa na dukan saniya ne. Amma ba mace mai jin daɗi, bari in gaya muku gaskiya, irin matar Bafulatani. Ai ƙwarai da gaske. Yo, matan Kanuri akwai hidima, mun sani, akwai kwalliya, akwai ado, akwai shafa turare. Matan Kanuri. Mazan Kanuri fa question mark. Allahu ta'ala alamu. Ku dai matan kowa ya sani rububi ake a zo a auri matar Kanuri, saboda za ka sha turare kan har na banza ma, har da atishawa. Yawwa, kun ga na fara an kawo abu nan ko? Zai kai wa matarsa ne in ya gama. Allah ya muku albarka matan Kanuri. Duk matan Najeriya da ku suke koyi. Kula da gida, abinci, turare, tsafta, haƙuri, sai ɗan abin da ba a rasa ba. To muna so ku yi koyi da sunna, a ce in an zo sunna, kula da addini, ɗabi'a, tarbiyya, a ce matan Kanuri su ne a gaba. Kuna tare da ni a hadisin? Annabi ya ce wannan mata karki aure shi. Kun ga ashe annabi ya ba da shawara mace ta zaɓi mijin da ya kamata. To wannan yana cikin lakca ta waye ya kamata ki aura. Kina da yanci, kina da choice, ba maganan dole da auren dole a shari'a. Babu. Ki zaɓa ki darje. Kamar yadda mai gidanki in ya je sayan kankana sai ya zaɓa ya darje, in ya je sayan mota sai ya zaɓa ya darje, ke ma ki zaɓa ki darje. In kin ga kin daɗe kuma abin ya gagara samuwa, sai ki ce to na haƙura da sharaɗi kaza da kaza. Wata mata, wata yarinya, wani saurayi wai ya zo yana neman ta. Wai ashe wai shi mai faɗa ne, mafaɗaci ne. Wani abu ya shiga tsakaninsa da ita, suna hira kawai sai kai mata duka, wai zai ba ta kashi. To wallahi duk wanda ya zo neman ki da aure kika zai kawo miki duka, to ki ƙara gaba. Na farko dai kake dai da keki, dan kin ga kashin ki bai da ƙarfi. Ƙwarai kuwa ana bugin ki karewa zaki, ki tsallaka ki shiga gida, ki ce kar ka sake zuwa, ka je ka nemi ƙarfa wanda za ta iya jure duka. Ya za a yi saurayi daga neman mace ne kawo mata duka? To ballantana matar da mijinta yake mata duka. Ko yau ɗin nan wata ta yi min fatawa, ga 'yan uwana shaida ne, ta kira ni a waya daga wani gari tana kuka a gaban 'ya'yanta, ta ce cewa malam wannan wace irin rayuwa ce? Na ce me ya faru hajiya? Ta ce yau ɗin nan fa mijina fa a gaban 'ya'yana manya balagaggu ya zo ya ɗaga hannu ya kwalfe ni da mari. Na ce aka haka hajiya? Ta ce wallahi. Ta ce uffan ban ce masa ba. Yara na suka zo su kama ni suna kuka suna kaza suna kaza, wani ya je zai masa magana, na ce a'a. Ashe ana dukan matan. Yanzu in zaka daki matarka sai ka dake ta a gaban 'ya'yanta, akwai wulakancin da ya wuce wannan? To karki aure mai dukan mata. Ko Qur'ani da ya ce a daka ba irin wannan dukan fuska ba. Ai annabi ma ya ce idan zaka yi duka la tadribil wajha, kada ka daki fuska. Cin fuska ne wulakanci ne ka sa hannu ka kwashe mace da mari a gaban 'ya'yanta. Shi sa wani yaro wata rana zai same ni yana mun fata, malam wallahi, na ce me faru? Na dan ja da baya dan na garan sa ya ɓaci, ce wallahi malam wata ran sai na doke babana. Na ce kai, na ce me ya faru? Ya ce kawai sai ya zo ya kama mahaifiyarmu a gabanmu ya daure ta, shi daure ma yake, ya daure ya samu tsumagiya ya ta zane ta, in tsumagiyar ta kare sai ya ce yaya ku karo mun tsumagiya. To shi yaron sai ya ce ni ba zan yarda da wannan ba, ko shi ubana ne wallahi sai na rama in ya ƙara yi. Daga wani gari ya bugo mota ya zo ya same ni, ya ce yana neman in bashi fata zai bubbuge babansa. Na ce a ba daga bakina ba, ni dai ba zan ce ka daki babanka ba, sai dai in ce da kai in yana dukan mahaifiyarka ka kama ta sai ka juya baya, in yana da ka sai ka yi haka, ma'ana kana kare mata, ka gane? Ya dake ka kai zai daka, sai ka kare uwarka, sai ka sa a fita da ita ku kai ta gidan iyayenta, ku goyi bayanta, ku hana shi ya dake ta. Amma banda magana ka zagi babanka ko ka dake shi. Kun ji ɗaya. Don haka duk matar da ta san wani yana neman ta mafaɗaci ne zai yi duka, to lakum dinukum waliyadin.
Amma fa shawara ce na bayar. In kin ga dama ki ɗauka, in kin dama ki bar mu, ki je ki samu mai dukan nan. Akwai wata ta zo ta kawo min kuka, tana cewa yana duka yana kaza. Na ce kin ga tunda dukan nan yayi yawa an mai wa'azi yaƙi, ki rabu da shi. Ta ce a'a malam ina son kayana. Na ce to ki je ki ci uban duka ku ta rayuwa a haka. Na biyu sai annabi ya ce da ita Muawiya, amma Muawiya fa su'ulukun la mala la. Amma Muawiya shi kuma matsalarsa talaka ne, bai da kokobo. Jama'a wannan annabi ne fa yake faɗa. Bai iya riƙe mace, bai zai iya ɗaukan nauyinta ba, don haka karki aure shi saboda ba zai iya ɗaukan nauyin auren ba. To wa zan aura ya manzo Allah? Sai ta ce in kihi Usama. Annabi ya ce to ki auri Usama, shi baya dukan mai cutarwa, sannan kuma yana da halin da zai riƙe. To a nan nake so in ce, ashe mace tana da ‘yancin ta zaɓi wanda zai aure ta ya zama mai irfin asiri ne. Ban ce dole sai an aure mai kuɗi ba, don ba kowa ba ne mai kuɗi. Amma alal aƙalli wanda zai zo neman ki ya zama yana da halin da zai iya kama muku gida ko na haya ko nasa mallaka, zai iya ɗaukar nauyin kawo abinci da safe da rana da daddare, zai iya ɗaukar nauyin kai ki asibiti da biya kuɗin maganin asibiti. Idan kin ɗauki ciki shekara ɗaya zai iya jure wa halhalin ɗaukan ciki, in kin haihu zai ɗauki nauyin bebi, zai ɗauki nauyin ki. Duka kin lissafa yana da sana'ar da zai iya wannan, ya zama yana da wani abu. Amma duk wanda izo neman mace baya komai, baya ɗaga komai, baya ajiye komai, ba sana'a, ba aikin gwamnati, ba noma, ba buge-buge, a'a ya haƙura. Ƙur'ani ma cewa ya ka haƙura. Yanzu na karanta muku aya wanda ba su da halin aure su kame. To wannan shine zai taimaka ki san kewace ce, dan kar ki je ki miƙa kanki inda zaki wahala. Yanzu malam sai ce sai da kuɗi, a wallahi sai da kuɗi. An taɓa yin aure, to yanzu ita in ka aure ta yanzu ruwan rijiya za ka rinka ba tana sha? A wani garin ruwan rijiya ma ba sai ake yi ba. Yanzu in da aure ba sai an buƙaci gida ba, ba sai an buƙaci abinci da safe ba, ba sai an buƙata da rana ba. To idan ba a komai ina za a samu? Uban da ya baka ita shi zai ciyar maka da ita? Kamar yadda yau da yawa daga cikin mata akwai wanda uban ya ba da ke kuma uban ya ci da ku. Wannan ai ba namiji ba ne. Yaya mutum zai ɗora wa kansa abin da Allah bai ɗora mai ba? Ana ta saki yara 'yan mata ƙanana duk sun cika islamiyu. Wane ne wannan da ɗan goyonta ɗan firit yadda kika san kofin shayi haka yaron a matsayin a yunwa aka haife shi dama, saboda ba abinci ya sako ta. Tun da ya samu ɗaɗayan ne ya sallame ta, ina ke ni ma ba za ce sako ne aka yi. Me ya sako ta? Ba abinci, baya ɗaukan nauyi, baya iya kai ta asibiti. Wata bugon waya ta ce a yi wa mijinta wa'azi, wai shi ba a zuwa asibiti a gidansa. Na ce da wace ayar da wani hadisin? Shi wai ba za a je ba, wannan kashe kuɗin banza, ya baki iya tawakkali ba, ki zauna ki addu'a ma ki roki Allah. Na ce shi in ciwo ya kama shi ina ake kai shi? Ta ce wallahi yana da fayil ɗinsa a clinic. Na ce azzalimi ne wannan, ko ya kai ki ko a raba auren, ba wani ɓoye-ɓoye. Wanda ba zai iya ɗaukan nauyi ba kada ya yi, ya je ya rungumi azumi ya tawakkali. Wannan gabar tana da muhimmanci, annabi ne ya faɗa alaihi salatu wassalam, kuma Qur'ani ma ya faɗa. Sannan ku kuma mata ku daina dogon buri, ki san kewa ce ce. Ni ba zan aura ba sai babban Alaji, ni ba zan aura ba sai babban ma'aikacin gwamnati, sai babban ɗan siyasa, sai wani. A to kowa ne Alaji? Kowa ne babban ɗan siyasa? Kowa ne babban ma'aikacin gwamnati? Kowa ne mai mulki? Kowa ne kaza? Wata ta bugo mun waya, ni ban sani ba ko daga Maiduguri ne ta buga mun waya. Kina lafiya ya gaji a karau? Yaya kike lafiya dai ko? Akaram kallahu ni ba zawara ce. Nace to Allah taimaka, Allah rufa asiri. Da Allah malam ina so ka haɗa ni da minista wane. Da Allah ka gaya masa yana da masoyiyarsa a gari kaza, ina son sa, dan Allah ka min hanya ya aure ni. Nace ƙarya kike wallahi ba ke sama, kuma ba dan Allah kike son wannan auren ba. Kin ga kwaɗayi. Yanzu haka akwai zawarawan da suke neman ta a ƙauyen su ta ƙi ta aure su. Daga cikin abin da yake cutar ku, shegen dogon buri wajen yin aure. Ku ƙi ku auri wanda Allah ya baku, kuna sa buri. Sai mai babbar mota ya zo, ko ɓarawo ne watakila, sai mai kaza ya zo, in mutum ya zo rigarsa ake dubawa kaza. Wannan ba daidai ba ne.
Duk wanda ya zo maki mai addini, mai ibada, mai akhlaq, kuma yana da rufin asiri, yana da abin rufin asiri daidai gwargwado, to ki rufe asiri ki aure shi. Kawai ni shine shawara ta gare ki. In dai ya cika sharuɗa, kuma ki daina dogon sharaɗi, sai mai kaza, sai ɗan kaza, sai mai sifa kaza, sai farin mutum, ko sai mai kaza, mai dogon hanci, mai ƙaramin kaza, mai makatan kaza, mai ke a wannan zamanin ai duk wanda ya zo kawai rufe ido zaki, Allah sa albarka, ki cusa kawai ki tafi. Me ake nema? Alheri. Da yawa cikin mazan da kuke ganin su, wallahi sai kun aure su ake samun rufin asirin. Akwai matar da Allah ya kaddara arzikin mijinta ta dalilinta ne. Yanzu kafin ya aure ki bai da shi, yana da rufin asiri, amma in ya aure ki sai Allah buɗe mai kasuwanci. Idan ya aure ki sai Allah buɗe masa a ofishinsa na gwamnati. In ya aure ki sai kasuwa noma ya buɗe, sai ga ya samu arziki. Sai ku wala, ku ji daɗi, a muku gida mai kyau, ku ta karya ƙashin kaza kullum, ko ba ka ba ne? Ki sha shayin ki da madara mai kauri. Wata ta ce ni wallahi ba garin ba wayewar garin Allah ba, shayin nan bai kirin, wallahi tallahi ko buredi ba a hada shi da shi. Ta ce hajiya sai tawakkali a haƙura. Ta ce malam abin ya yi yawa. A lokacin da wata kuma kaza za ta karya, ko wata kuma mai maiƙo za ce. To amma a samu rufin asiri da za a iya zama a riƙe mace, wannan shine shari'a. Ku daina buri ku ce sai wane da wane. In ba haka ba, ba ku koyi da matan annabi ba sallallahu alaihi wa sallama, ba ku koyi da sabon annabi ba. Ana nuna mun lokaci yayi, zan rufe da shawarwari ƙwaya kaza. Na farko, dan Allah iyayena mata, ku yi taka tsantsan da wannan abar waya, da matan aure da 'yan ƙanana. Kun ga wannan wayar, wallahi tallahi idan kuka yi wasa za ta zama sanadin sa ku a cikin azabar Allah. Zamani ya zo duk fitina tana cikin wannan abar. Kalle-kalle, shiga groups groups na banza, da sauke application application na tsiya. Ana kawo mana kuka, aure yana mutuwa dangane da waya. Ba kya kula da 'ya'yanki saboda waya, ba kya kula da abinci akan kari saboda waya, duba waya, chatting, kallon fima-fimai da hotuna. Mai gida ya zo ya ci sallama ba ki amsawa, kina kallon waya. Wallahi zalunci ne. Ko da shi mijin yana yi, bai kamata ke ki ba. Ku ba wa wayoyinku lokacin duba su. In mai gida ya zo, kashe wayan nan, kashe ta, ki rufe ta kawai, ki miƙa rayuwarki gaba ɗaya lokacin ki na mai gidanki ne, ba wace wadda za ta kira ki. Amma yanzu mai gidanki yana kiran kina cewa da Allah ina zuwa, amin abin zan mai da voice ne. Haba malama, wannan ba daidai ba ne. Da kuma ƙulla alaƙa da mutanen da bai halatta ƙulla da su ba. Wani ya kama matarsa tana chatting da mazan banza, da yin boyfriend da waya. Matar aure tana da saurayinta, shekararta 20 a gidan miji, 'ya'yanta gandan gandan, tana da 'yan mata. Wata yarinya budurwa ta ce dan Allah a jakunan uwarta, tana yawan alaka da samari. Wata yarinya take cewa wani yaro a ce dan Allah babanmu ya ji tsoron Allah ya daina neman 'yan mata sa'annin 'ya'yansa a nan unguwar. Dattijo ne amma yana neman 'yan uwa mata, yake nema sa'anni ƙawayen 'ya'yansa mata. To ana kama ku kuna alaka da wasu daban a cikin wayan nan. Karban hotunan mazaje. Ke yanzu kina da hoton da zaki gani na namiji banda mai gidanki? Duk da ya wanka mai kyau, ki faki idansa, ki ce jimana ina da magana, sai ki tas sai ki ɗauke shi. In ya juya yana tafiya, jimana zai waiwo, sai ki tas sai ki da ɗaukansa. Ki ajiye kayan ki, ki ta kallo halal malak. Amma kin je kin ga hoton wani balarabe ya ɗan yi abin nan ko wani bature, kin zo kin sa a DP ɗinki, kwalelen ki aikin banza kika yi. Ina ke ina samun wannan? Da ƙawayen banza, ƙawaye masu kashe aure. Yau 'yan mata ko sama ko mata aure sun wayi gari suna karɓan shawarwarin ƙawayensu ta waya a group. Mijina ya dame ni, mijina mai kaza ne, a ban shawara. Wata sai ta ce in ya zo ki gyara shi, ki gara shi. Namijin yanzu ba ɗan goyo ba ne, in ya ɓata miki ki ɓata mai, in ya miki rashin mutunci ya gani a miyarsa. Wani ya je an yi masa miyar kuka, ya kawo, yana buɗewa sai ya ga hoton kansa a cikin miyar.
Ruwa ne a sama gaba ɗaya, kuka tana ƙasa ɗan bala'i. Aka yi magana ta ce abin da ka shuka ne kake girba. Allah ya mana afuwa. Abin da na faɗa daidai Allah shi ba mu lada. Akwai ba lokaci kuma akwai tambayoyi na sani, bari in dakata. Ai kun ga yau na muku gata ko? Na taɓa ku yau? Kun ga duk ku ne gaba ɗaya ko? Allah ya ɗora ku a kansu. Allah ya sa ku fi ƙarfinsu da mutanensu da aljanunsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairan. To, malam, naga kamar lokaci ya tafi, amma za ka tambaya ɗaya ne. Tambaya ɗaya zai kare saboda to shi kenan ka kara biyu. Kinin di mai very important.
Sai mu yi a gurguje.
Karanta.
Karanta tambaya?
Eh, karanta.
Assalamu alaikum. Malam, mai tambayar nan tana cewa ina da saurayi ne da nake so in aura, sai na kai shi gidanmu, sai gidan mutanen manya na suka yi bincike a kai, sai suka zo suka tarar cewa malamin islamiyya ne, sai suka tambaye ni. Da suka tambaye ni, ni mana shaida musu cewa eh, malamin islamiyya ne. Sai manyan sai suka ce, "Ah, waye malamin islamiyya? Me yake da shi? Me yake samu? Bare miki zo ki kawo mana shi a matsayin siriki." To malam, yanzu abin da nake so in sani a nan shine, malamin islamiyya da suka sa ni islamiyya ina ta karatu a wurin su, me ne laifukan su? Da Allah malam, ina so a lissafa min siffofin su wanda ma akwai laifi wanda ba a so a aure su, da Allah malam.
To yana daga cikin wato ibtila'i, jarrabawa da wasu 'ya'ya suke gamuwa da shi akan iyayensu. Idan Allah ya jarrabe ku da iyaye masu shegen son duniya, kuma da yawa waɗannan iyaye illa suke yi wa 'ya'yansu su hana su yin aure akan kari. Wannan yana daga cikin abubuwan da idan sun faɗa bai kamata a musu da'a ba. Kuma maganar sukar malamin islamiyya, wallahi cin mutuncin addini ne, kuma wallahi ƙoƙari ake a raba ku da mutanen kirki. Malamin islamiyya malamin musulunci kenan. Malamin islamiyya malamin da zai ja ki zuwa aljanna kenan. Malamin islamiyya shine wanda salaharsa, sifarsa ta bayyana ta ƙwarai a zahiran. Amma idan ana yin aure ne don abin duniya, ko don a tara duniya, ko don a mallaki duniya, ko don alfaharin an auri wane wane wane, to iyayenki sai su je su nemo miki irin wanda suke so ki aura. Amma wacce Allah ya bata malamin islamiyya, malamin addini yana neman ta, ni ina mata murna da albishir. Ina da hadisi akan wannan. Annabi yana cewa wa wani mutum dangane da yarsa, yace zawwijha zawwijha ila taqi. Idan za ka aurar da yarka, ka aurar da ita zuwa ga mai tsoron Allah. In ahabbaha akramaha wa in abghadaha lam yuhinha. Idan ya so ta mai tsoron Allah zai girmama ta, idan kuma baya son ta ba zai wulakanta ta ba, saboda yana jin tsoron ayoyi da hadisan da suka ce kar a wulakanta mata. Malamin islamiyya yana daga cikin wanda suke kusa da tsoron Allah, saboda su suke koyar da aji tsoron Allah. To yaya wata yarinya wani zai zo neman ta, laifinsa kawai saboda yana koyarwa, ko malamin islamiyya ko malamin makaranta na firamare ko na sakandare? Lakcarori kan daman neman su ake saboda suna dan albashi mai ƙarfi. Wannan ba daidai bane. Wannan kuma yana taimakawa wajen ajiye yara 'yan mata a hana su aure. Na gaya miki a lakcata, duk wanda yake da rufin asiri, ko malamin islamiyya ko malamin makarantar boko, yana da halin ci da sha, zai iya ɗaukan nauyinku, ya kai ki asibiti, ya ɗauki nauyin bebinki, ya ɗauki nauyin rayuwarki daidai gwargwado, ko da ba high standard ba, ki aure shi. Kuma yana da tsoron Allah, yana taƙawa. Ki gaya wa iyayenki, ki ce ga abin da annabi ya bani zaɓi: idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Idan ya zo muku wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'arsa, addini ɗabi'a shine annabi ya ce a yi, sannan wa khuluquhu da ɗabi'a da halinsa, sannan a wancan hadisi ya ce yana da rufin asirin zai iya riƙe aure, fa zawiju, ku aure shi, ku aura masa yarku. Annabi ya ce dole sai kin aure mai kaza mai kaza. Kuma yanzu dan Allah za mu yi kanmu adalci, yanzu kowace mace sai ta aure mai kuɗi? Yanzu kowace mace sai ta aure mai mulki? Kuma dan Allah kowane mai kuɗi ne ke bada kuɗin? Kuma kowane mai mulki ne ke bada kuɗin? Kuma kowane ɗan siyasa ne ke bada kuɗin? Wasu ma duk burin burin banza ne. Matan talakawa ma sun fi su jin daɗi. Na rantse da Allah, da yawa akwai matan talakawa da sun fi matan masu kuɗin jin daɗi, wallahi.
Wallahi wata in ta nuna miki miyar gidansu, wallahi sai kin ta salatin annabi. Ba za ki taba tsammani shi take ci ba. Iska ce kurin, katon gida ne da mota ta banza, motar ma ba lalle tana hawa ba. Kudin nasu a matan banza yake karewa. Yaya za ku hana 'ya'yanku auren mutanen kirki? Wannan wani irin wulakanci ne a ce wai karki auri malamin makaranta. Wannan wani irin wulakanci ne a ce karki auri malamin islamiyya. To wa za ku aura? Da haka duk wanda yake da rufin asiri, na faɗa a lakcata, ko malamin islamiyya ko malamin garinku ko malamin makaranta, idan standard ɗin rayuwarsa bai kai ya iya riƙe aure ba, karki aure shi, shikenan. Amma in yana da rufin asiri, ki aure shi. Da haka ke wannan bayan Allah, ina miki murna, malamin islamiyya ya zo neman ki. Kuma muna fatan Allah dan albarkacin wannan lacca da muka yi ka tabbatar da wannan auren, ko da ko iyayen ba sa so. In ban da wulakanci, ban taho tun daga Kano zo muku wa'azi, ni malamin islamiyya, a zo a yi min wannan tambayar? Ai wulakanci ne wannan. Zo ka ci gaba da tambaya malam. In kun yi wasa, wallahi sai na shirya lacca akan muhimmancin malamin islamiyya da malamin makarantar boko. Mu ta cewa ai ta auren su. Masu kuɗin sai sun zo sun ce mana a taimaka mana malam, an zubar da mu.
To
Kar a sake min irin wannan tambayan a gabana, ni ma malamin islamiyya ne. Tab, mu je malam.
Malam, mai wannan tambayan tana cewa ina aikin gwamnati ne, ina so in dan agazawa mai gidana wurin tallafin cefane, kuma shi baya so. Wani irin shawara za a ba mu? Sannan kuma ɗaya ɗin su biyu ne suke zanne, ɗaya tana aiki, ɗaya ba ta aiki. Ita wacce ba ta aikin tana so ita mata ɗan yi wani sana'a ta fita tana zuwa, sai mijin ya hana. Ya wani irin shawara malam za a bayar?
To wannan mata dai gaskiya mu mata addu'a, Allah mata albarka, Allah ya yawaita mana irin su, albarkacinta duk mai neman aikin ita ma Allah ya bata. Irin waɗannan matan su ake so. Matar da zaka ga tana za ta ga kana cikin kunci ta duba yanayinka ta taimaka maka. Ban ga dalilin da shi wannan mai gida zai ce ba zai karɓa ba. Ba sai kin nemi shawararsa ba malama. Karamcin mai gidanki da gudun wulakancin mai gidanki shi yasa ya ce me baya so, amma ba wai bai da buƙata ba ne. Abin da za ki yi kawai, in kin yi albashi ki je ki yi lafiyayyen cefane ki zuba a firij ɗinki, tattasai da tumatir mai kyau, nama na saniya mai kyau, kawo lek ɗin nan irin haka haka ɗin nan masu kyau, ki zuba a firij. Idan ya zo bai sani ba, ki mai miya mai kyau, ki mai farfesu mai kyau. In ya zo zai karya da safe sai ki tura mai. Zai ce wannan fa daga ina? Ki ce arzikin Allah ne kawo. Wallahi bai zai tambaya ba, gyarewa zai tas sai ya gama karya kashinsa. Ki ce albashi ka ci wallahi. Dan Allah an bashi kowa shi zai ki karɓa? A garin Borno gaba ɗaya Maiduguri akwai wanda an masa wannan zai ce baya so? Kai da Allah wani tambaya ke ma me ya kai ki na ki ce za ki gaya masa? Ki je ki siyo shinkafar ki spaghetti da taliyar ki mai kyau da naman ki mai kyau, bayan yayi cefanansa ki hada da na gida ki gyara shi, ki sallah kuma ki ce ya Ubangiji ka dora ni akan sa. Ba ku ce amin ba. Allah ka sa an fi ƙarfinsa. Bismillah.
To ita mai tambaya ta gaba tana cewa malam, ina da ƙoƙarin haddan Qur'ani, sannan duk littattafai ƙanana ina ɗauka ina haddacewa, yanzu kuma abin kowanne man na ɗauka bana yin hadda. Yaya zan yi, wani irin shawara ba?
Waccan mai tambayan ƙarshen tambayanta ta ce mijin ya karɓa yaƙi. Wata kuma tana tambaya akan tana so ta yi sana'a, ko ita ɗin dai tana so, ɗaya mata tana so ta yi sana'a yaƙi. To a nan gurin magana ta gaskiya guda ɗaya shine, duk matar da take zaune gidan aurenta ana kuma zaman lafiya ba ta da fitina, ya kamata mai gidanta ya batta ta yi sana'a da za ta samu taro da kwabo. Babu nassi, babu hadisi ko aya da ta ce ka hana matarka neman kwabo da taro, babu. Balma ku duba annabi fa, Nana Khadija da ya aure ta ba ta yi kasuwanci ba, ba 'yar kasuwa ba ce? To a cikin auren ma Nana Zainab bintu Jahash matar annabi da ita da sauran mata an ce suna yin abin kwabo da taro. Matan annabi ne suna yin hanyar ya za su samu kuɗi, sadaka ce da ita, ta tara kuɗi ta sadaka. Shi yasa aka ce duk matan annabi ba mai kyauta irin Zainab binta Jahash, babu mai kyauta irin ta. Yace a cikin ku wadda za ta riga ni bayan na tafi shine atwalu kunna yada, wacce tafi ku dogon hannu. Mata annabi suka taru suka yi layi suna ta gwada hannunsu, kowa ta miƙe, sun ɗauka dogon hannu wanda ya fi tsawo.
Daga baya sai aga Zainab ta rasu, sai aka ce oh, ashe Annabi yana nufin wacce tafi kyauta, mai dogon hannu. Da haka ita gidanta Ummul Masakin ake ce da ita, uwar miskine, saboda bayarwa. Ba laifi bane a shari'a mace ta yi sana'a, ta rinka ba da taimako ko ta taimaki mijinta ko wannan. Matar Abdullahi bin Mas'ud, dalili na gaba, tana sana'a, har zakka take bayarwa. Yaya wani namiji zai ce matarsa ba za ta yi sana'a ba? Mata Abdullahi bin Mas'ud har zakka ta zo za ta ba mijin, aka ce aje a tambayi Annabi ya halatta ta bashi zakka, ya ce ta bashi zakka. Ta ce a sai na tambayi Annabi. Aka ba ta dama, aka ce ki ba mijinki. A ashe matan sahabbai ma suna sana'a. Ashe matarka za ta sai da manja, za ta sai da wake, za ta sai da takalma, atamfa, kaga ba ta da fitina, ba za ta jawo maka matsala ba, za ta tauye tarbiyya da nauyin hakkin aure ba, ka ba ta dama. Amma mu bar matanmu suna cikin talauci, suna cikin talauci, suna cikin talauci. Wannan ba daidai bane. Kuma mu maza yanzu ba ma son bani bani. Hanni dinnan da nake muku wa'azi da an yawaita waya ne kam ne. Yau ai gaskiya ne, duk namiji baya son bani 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 bani, ba sa so. Zamani ne yazo ba sa so a faɗi gaskiya. Tunda ba kwa son bani bani, ku ba su dama su nema. Yanzu akwai matar da tana da rabon sana'a, ɗinki take, wallahi sai ga tana samun 10,000, 20,000 a wata. Wata kuma tana da ilimi, za ta je yar firamare nazari ta koyar da yara dan wasa da tsalle-tsalle, 12 ta dawo. Ka bar ta je ta yi, ta saka hijabi, ta sa niqabi, kar ta yi alaka da maza, kar ta yi fitina. Amma matar da za ta jawo maka fitina da bala'i a gidanka, ka hana ta. Yana da kyau ma namiji ya sa matarsa ma albashi, bayan kuɗin cefane ka sa mata albashi, saboda ɗan adam yana da bukata. Wallahi na sha gaya iyali na ce wani lokacin ina jin tausayin ku. Mace ta zauna ta yi wata 2, wata 3 ba ta da komai, 20,000 ba ta shigo mata ba. Kai mace sai ta shekara 2, 20,000, 30,000 ba ta ganta ba. Akwai matar da ta ce tun da take a duniya ba ta taba ganin 100,000 ba, ta ganta da ido ma saboda bala'in talauci. To akwai laifi mutum ya ware musu yana ba su 20,000, 30,000 a wata? Ko akwai laifin ya koya musu sana'a suka koya? Da haka yana daga cikin tauyewa hakki ka bar mutum cikin matsi da talauci. Don haka ku rinka yin sana'a in an ba ku dama, in an ba ku kuma ku daina cinyewa bashin, kuna cinyewa kuɗin. Dan akwai masu cinyewa. Ni ma na ba da kuɗi a gidana an cinye, na zage-zage ƙwarai kuwa. Na raba 'yan kuɗi masu kauri, bayan wasu watanni ina suke, wallahi kaza kaza, kin ce to fa ba zan yarda da wannan ba. Ina bayarwa ba na gani a ƙasa. Dole in na bayar na ga canjin miya. Ai ƙwarai kuwa, dole in na bayar na zo na ga canjin zanin gado, ko ba haka bane? Na ba da kuɗi ana sana'a, to ai dole in na zo na ga 'yan kujeru an gyara, an ɗan sa turare, ko ba haka ba? Amma in ta bayarwa ina miƙawa, ana zubarwa, ana ɓoyewa, a bai zai yi ba. Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku, Allah ya sa albarka wannan makarantar ta Sabilur Rashad, kuma Allah Ubangiji ya haɗa mu a cikin gidan aljanna. Abinda na faɗa kuma waɗancan mutanen suka ji haushi, Allah ba su haƙuri. Eh, Allah ba su haƙuri, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
Muna yi wa malam godiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kamar yadda ya kawo shi lafiya ya maida shi gida lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu daman aiki da abin da muka saurara. A nan za mu dasa aya saboda malam yana da wasu uzurruka da yawa gaskiya.